Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 30. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda. Daidai nan ne kuma suka gama shirin tafiyar bayan da rai ya so ba. Ba dan rai ya so ba. Dan dole Ikram ta bi Julabib suka nufi school. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yaran ne suka fara da fita, don haka ya tura su baya. Ita kuma ya buɗe mata gaban motar, amma tana zuwa ta ƙi shiga. Ta shige bayan, suka ɗori su duka a bayan. Suka bar Julabib kaɗai a gaban motar. Ganin ba zai samu ta shiga ba, sai ya ce da Ilham ta dawo gaban ta zauna. Haka kuwa aka yi, tana tsalle ta fice ta shiga ta bar Ikram da Irshad a baya. Biya rabon da ta ji ta sakayo irin yau ta manta. Da ta dafa kan yaran tana musu addu'a, kawai sai ga hawaye yana sauka a kuncinta. Iyatu da ta ga hakan sai ta ji tausayin su daga ita har yaran. Domin a bayyane yake yaran suna cikin maɗaukakin farin cikin kasancewa tare da uwarsu. Bayan fitar su Iyat ta ce, "Yanzu kin ga ba dan Allah ya sa Alhaji mai hangen nesa ba ne, da fa babu ta yadda za a yi yaranki su dawo gare mu cikin sauƙi haka. Nabiha, bai kyauta mini ba. Duk yadda nake son ki da kasancewa a ɗakin mijinki, sai da kika baɗa mini ƙasa a ido." Biya ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Iyatu, na yi ta ƙoƙarin na nuna muku akwai mishkila, amma fir kika ƙi bari na faɗa. Da na nutsu kuma sai na gane muddin na ci gaba da yin shiru ban ɗauki wani mataki ba, to ban cika masoyiyar ƙwarai ba." Iyar ta ja ɗan siririn tsaki ta ce, "To ai ni da kaina na yi da na sanin tafka kuskuren da na yi. A lokacin ban taɓa kawowa a raina akwai dalilin da zai iya sanya mace ta bar zankaɗe ɗan miji irin naki ba. Sai nake ganin tamkar dai rashin dangana ne irin naku na 'ya'yan yau. Abu bai kai abu ba sai ku zaɓi zani ku tafi gida. Sai ku samu zani ku tafi gida da niyyar yaji. Yajin da yawan lokuta babu mai shan zafin sa da azabansa sai ku da kuka aikata. A lokacin babu irin tunanin da ban yi ba. Har ƙawata Nabila na so na faɗa mata don ta bani shawara. Sai dai kuma bana son ta gane mijina yana da naƙasu babba a addininsa. Shi yasa na rasa wa zan riƙe na samu sawaba. Daidai lokacin da na matsanta da addu'a ta da neman ɗauki a wurin Ilahi, sai na sama labarin wata mace ta fanshi kanta daga hannun mijinta. A nawa nazarin, muddin mata za su riƙe fansar kansu don wasu buƙatu na gidan duniya, to ai ni sai na ga duk na fi cancanta da na yi kul'i. To me yasa ba za ki ba sa damar ya tuba ya gyara ba, Nabiha?" "Ai mun sha zama mu yi yarjejeniya, amma baya jin wuyar da ya ƙetare ƙasar nan ya koma ɗabi'arsa. A zamanmu na ƙarshe ne na ci alwashin muddin ya ƙara karya alƙawarin da muka yi, to na haƙura da zama da shi. Gashi ke kuma uwar 'yan kafiya ce, ko ya fi uwarsa na ce, tunda kika kafe dole ya haƙura ko? Da a ce kin zo lokacin farkon musulunci, da da alama ba ƙaramin jihadi za a yi da ke ba kafin ki karɓi kalmar shahada. Ba ga Hisba ba, me yasa ba za ki kai su can ba?" "A'a, ni fa tun bayan da a gidanmu ma aka kasa fuskanta ta, sai na riƙa tsammanin kaf duniya ma babu wanda zai fuskance ni. Har zan je wurin mominsu na faɗa mata. Sai kuma na tuna yadda momi take da son 'ya'yanta tare da gudun laifinsu. Domin ko nisan da take yi mini na sani tana taya aman ne. Allah dai ya yafe mini kawai. Ji nake yi kamar na tariyo lokacin da kika yi ta zuwan ƙarshen nan. Sai na ga na yi kuskure. Sai na gyara kuskure na. Yanzu kam duk wanda na gani da irin ra'ayina zan faɗa masa babu riba a cikin ƙin sauraron yara idan sun kawo kashedin mazajensu gaban manya. Yanzu tun da dai mai aukuwa ta auku, ina ta addu'a Allah ya dubi kyakkyawan niyyarki ya kawo miki mafita a rayuwarki." Nabiha da jin yadda suka fahimci juna da Iyatu ya sa ta zubar da ƙwalla ta amsa da "Amin ya azim. Amma fa Iyatu, ina shan zagi a gari, dan duk mutane ni suka bawa laifi, ana ɓata mini suna." "Rabu da su don Allah, ai sha'anin mutumin yau sai dai a bar shi. Idan ba haka ba yaushe za ka riƙa ɗaukar zancen da baka san haƙiƙaninsa ba, ka riƙa yaɗawa. Ki ƙaddara a ranki su ɗin suna kankare miki zunubinki ne." Daidai nan ne aka fara kiran Biha da baƙuwar lamba, sai ta ƙi ɗagawa. Saƙo ne ya shigo wayarta kamar haka.
Sunana Bilkisu Abdullahi. Ni ce yayar Sarautat Abdullahi da kuka yi aji ɗaya da ita a makarantar sakandare. Idan babu damuwa ki daure ki ɗaga wayata ƙawata. Biya bata sha wuya wurin tuna Raudat ba. Kasancewar ta mara mantuwa nan da nan ma ta tuna yayarsu mai yanayin shape ɗin fuska irin tata. Da haka tana ganin wani kiran ya ƙara shigowa sai ta ɗaga. Bayan ta yi sallama sun gaisa, sai suka yi shiru. Daga can ɓangaren Bilkisu ta ce, "Ƙanwata, ina son zuwa gurinki ne idan babu damuwa." Shiru Biya ta yi sannan ta ce, "Babu damuwa. Zan turo miki adres ɗin gidanmu, Allah dai ya sa lafiya." Dan murmusa Ummi ta yi har sai da Biya ta jiyo sautin murmushinta ta ce, "Babu wata damuwa insha Allahu khairan. Nan kusa za ki karɓi baƙunci na a gaida yarana. Za su ji insha Allah. Allah ya kawo ki da alkhairi." Bayan ta kashe wayar ta yi zuru tana kallon wayar. Sannan ta haƙura ta tashi ta nufi kicin don sama kanta abin da za ta sanya wa cikinta. Ƙasan zuciyarta sai tunani take yi. Ko ya Amin ya ji da aka dawo da su Irshad wurinta? Sai duk tausayinsa ya lulluɓe ta. Ta riƙa ƙiyasta yadda zai sha fama da kewan yara. Ita fa tun da aka raba su, babu ranar da za ta kwanta ta yi bacci ta tashi ba tare da ta yi mafarkinsa ba. A fili ta ce, "Ya ƙawiyu, ka shige mana gaba, ka kawo mana ɗauki da mafitar da za ta zame mana alkhairi." Da gaske dai yau a gajiye na ƙarasa typing ɗin nan. Inna ce zaune fuska a cunkushe babu walwala. Tana ta ƙoƙarin lissafa cinikin kokon da ta yi. Daga yadda fuskarta take a gintse za ka gane cewa babu shakka dawa ba ta yi nama ba. Yayin da yaya ke zaune a kan kujera 'yar tsugunno tana ƙulla kayan miya. Kusan ma ƙirgawa take sakamakon tashin gauran zabbi da kayan gwarinsu da aka yi. A baya idan yaya za ta ƙulla kayan miya, dumbuzu take yi ta ƙulla tumatuma, amma yanzu dole ƙanwar naƙi ta sanya ta koma yawon ƙirga kayan miya. Sama-sama suke ɗan taɓa hira da Inna. Ta gama lissafin kuɗinta ta adana su a cikin aljihun rigarta. Hirar tasu ta karkata ne akan tsadar rayuwa da ake fama da shi. Yaya ta ce, "Jiya fa da na je ‘'Yan Kaba, shingen kaɗan na haƙura da saro kayan na dawo gida. Sai kuma wata zuciyar ta bani shawara akan na dai daure na siyo ɗin. Kin ga ɗan buhun nan nawa a baya idan na ce na je da 10,000 cika yake yi har da sauran canji. Amma jiya da 20,000 har da 5 na je. Kina dai ganin yadda na shigo da buhun can ƙasa da shi. Yanzu dole na haƙura da saro alayyahu da salak. Saboda ko na siyo ɗin babu fita. Kuɓewa ko na saro ba a siya saboda tsadar da take yi. Har gara ma kabewa ita kaɗai ce yanzu ke ɗan dama-dama." Inna ta girgiza kai tare da faɗin, "Yaya Ɗahara, ai ni kaina yanzu haka ina mamakin irin wannan ƴan ƙulle-ƙullen ƙanana da ke yi. Na rantse har kunyar kaina nake ji idan na ƙulla attarugun 200. To a baya bai fi ka bani ₦20 ba, na dumbuzo maka wanda ya fi shi. Ɗan busasshen da muka dirarwa shi ma yanzu ya tsefe. Abin da ya babu daɗin gani ko kaɗan. To haka fa hatsin nan da nake koko da shi. Kin ga dai yanzu yanda ya hawan da tsammani na da na dukkan mai sabga da shi bai hakaito hakan zai iya faruwa ba. Shi yasa yanzu kullum idan na yi lissafin kokon nan, maimakon na ga riba sai dai kiga kuɗi sun fito daidai. Wata rana ma sai faɗuwa. Abin ya fara isa na tunani nake ko zan koma yin wata sana'a ne. Na haƙura da kokon nan." Ai na faɗa miki kowace sana'a kake a halin yanzu, to sai dai godiya kawai. Gara ma ki ci gaba da kokonki tunda shi kika fi sabawa da shi kuma kin ƙware a harkar. Ki dai riƙa rage zubin kokon ne ta yanda ba za ki faɗi ba. Ni kunya nake ji a zo siyan koko da dogon kofi a bani ₦2 na kasa cika kofin, duk sai na ji kamar na aikata zunubi mai girma. To ai ko muddin baki gyara ba za ki ci gaba da shan wahalar hayaƙi tare da tiƙin banza. Kina dai jin waƙar marigayi Mamman Shata da yake cewa, to sana'a in dai akwai riba ka riƙe ta da ba aibu ba ne. To sana'a in baka cin riba kai ma ka riƙe ta ba siriyas ne ba. Don haka duk rintsi ki daina yadda kina tashi babu ko ribar taro. Ban dai ce ki cika ribar ba, amma zancen rashin fita ki canza tsari gaskiya. To yayi zan ƙoƙarta na gyara lamarin. Allah dai ya iya mana, amma talaka na ganin zallar ƙiyayya a wurin mahukuntan ƙasar mu. Gaba ɗaya rayuwar babu daɗi. Sai dai fatan Allah ya tausaya mana.
Yaya na shirin yin magana sai ga Hassana ta fito da sassarfarta ta nufi wurin rariya. Tun kafin ta gama isa wurin sai amai ya ƙwace mata. Na ta riƙa sheƙa shi babu ji babu gani. Tamkar za ta amayar da 'ya'yan hanjin cikinta. Duk Inna da yaya suka yi, aka rasa wanda zai yi ƙoƙari ya iya furta mata sannu, ko da bata kai zuciya ba ne. Sosai Hassana ta galabaita. Ga ba yara a gida. Duk sun tafi makaranta. Shi kuma Alhaji ya yi sammako ya fice. Da haka gidan daga su sai su. Bayan ta gama aman ta fi minti 5 a wurin a zaune, tana mai da numfashi. Inna ce dai da ta ga ta miƙe tana ƙoƙarin faɗi sai ta yi maza ta isa gare ta. Ruwa ta bata ta kuskure bakinta. Sannan ta kama ta, ta kai ta har bakin ƙofar ɗakinta. Ruwa ta ja a rijiya mai ɗan dama, sannan ta ɗauki tsintsiya ta fara wanke wurin. Nan da nan sai wurin ya yi tas da shi kamar ba shi ba ne, har ƙudaje suka fara bin sa ba. Bayan ta gama sai ta koma inda ta tashi ta zauna. Har lokacin yayi bata dawo daga firgicin da aman Hassana ta sheƙa ba. Amma aka ta ƙarfafa ranta ta hanyar tambayar Lare. Lare, dama Hassana na fama da zazzaɓin ciwon sauro ne? Ko kuwa dai shawara ce ta taso gaba? Ko kuwa dai shawara ce ta taso ta gaba? Ni sai na ga aman nata ya min kama da na masu cutar kwalara ma. Dan murmushi Inna ta yi kafin ta girgiza kai tare da furta. Ai kuwa dai hasashen ki bai faɗa miki gaskiya ba yaya. Domin kuwa san abubuwan da kika lissafo bana jin su ne suka sabbaba wa Hassana amai da jirin da yake damunta. To me yake damunta ne Ɗahara? Kar dai a ce corona ce mu shiga jalala, tunda na ji a rediyo ana faɗin ta dawo. Babu wata corona fa yaya. Na fi zargin dai ta samu juna biyu ne. Don amar ma irin ƙarnin da yake yi kenan. Yaya Ɗahara ta saki salati tare da sanya hannu ta dafe ƙirjinta tana faɗin. Anya kuwa Larai kina tsoron Allah? Daga kin ga mace ta yi amai sai ki laƙanya mata ciki. To kina nufin ɗan sana'ar da take yi ne ba kya so ta ci gaba ko me? A'a fa yaya. Ni da ke dai a samu wanda baya tsoron Allah. Tunda ni ban ɗaura mata cuta irin su corona ba. Mace da mijinta har abin salati ne don na ce ta samu rabo. Ki kuma tsaya ki gani za ki tabbatar da hasashe na nan kusa yaya. Kuma da ke batun sana'arta ai na ga ba yau muka saba ci gaba da sabgar mu bayan mun samu juna biyu ba. Mai wuyan dai ta gama laulayin shi kenan kuma sai fatan Allah ya buɗe ido lafiya. Ya dai bata ƙara cewa komai ba sai ci gaba da saƙa da warwara da ta yi a zuciyarta. Har dai Inna ta gaji da jiran jin ta bakinta. Ta tashi ta karkaɗe zaninta da ya ɗan ɗauki ƙasar wurin da ta zauna ta shige ɗakinta da niyyar gyarawa. Zaune Iyar take tana ƙulla zanzan da dabino. Ɗan ludayi ta samu take zuba zanzan ɗin a cikin wata ƴar farar leda. Sai ta sanya dabino da bagaruwa. Gefe kuma Biha ce zaune tana karɓa tana ƙulle mata. Sosai take cin bagaruwan har Iyar ta gaji ta kalle ta tare da cewa, yanzu ke duk kawaicin da na yi miki ba sai bai sa kin gaji da cin bagaruwan nan ba. Tun ina ƙiyastawa ai dole ki gaji ki ginsu da shi. Har na gane kusan dai ke na yi wa dakon aban nan. To kullum da safe da kin wanke baki kin san ki tafi ki dumbuji ajuwa da bagaruwa ki kama ki ci. To ni dai gaskiya ya isa haka. Yanzu ina lura da ke muna ƙulli kina cinye rabin a cikin ki. Iyatu in dai bagaruwa ce da ajuwa muna da su a gida da yawa sosai. Kuma yau dama Baba Ladin da za ta dawo nan. To bari na kira ta a waya sai na faɗa mata inda za ta gansu ta ɗebo mini. Wani irin ɗebo miki ta dai taho da shi gaba ɗaya. Kawai zai fi ai. Ba ki ga irin yadda ke cin sa ba? Babu sukuni ba ne? Daidai nan ne kuma Inno tare da Igge suka faɗo falon. Bayan sun shigo ne Igge ta rabko sallama da muryarta mai karaɗi. Banza Igge ta yi da su, ta ki amsa sallamar da suke ta jerawa. Su kuma duk da Biha ta amsa hakan bai gamsar da su ba. Sun fi so su ji Iyar ta amsa da kanta. Wai Hajiya Mairo baki ji muna ta doka.